Wannan huɗubar tamu huɗuba ce ta likitoci, kuma halin yanzu da ake ciki wasunsu sun bar aiki sun tafi yajin aiki, wasunsu kuma an ce suna nan. Likita, wajibinka ne ka kalli rahama da tausayi da zaɓin da Allah ya maka a cikin al'umma ya baka wannan ilimin, ka tausaya wa mutane, ka yi musu rangwame. Abin takaici, wani lokaci matsalar ku shine ta fi karkata ga kuɗi. Yanzu mu ilimin da Allah ya bamu, inda karkata shi muke ga sai an bamu kuɗi za mu faɗa, to wataƙila da matsalar ba haka ba ne. Ya kamata ka zamanto cewa mai tausayi kamar da za mu ambata. Magabata, wani daga cikinsu yana cewa kada ka zauna a garin da babu sarki da zai tsare ka, kada kuma ka zauna a inda babu ruwan da za ka sha. Yana cewa kada ka zauna kuma a inda ba malamin da zai ma fatawa. Ya ce kuma kada ka zauna a inda babu likita da zai ma magani. Waɗannan abubuwa su an ba su muhimmanci saboda su ne kamar ƙololuwa da abubuwan da suke tallafa ma al'umma wajen ci gaba cikin rayuwarta. Da haka ina jin yau ne ake ko ranar ku ne ko ya ne dai ta likitocin da akwai dai wani abu wanda kuke yi duk shekara, ko shi yasa mu kuma muka zo da mu ma duk shekarar sai mu faɗi abubuwan da za mu faɗi. A wajibi ne mu haɗu gaba ɗaya mu taimaki kanmu da kanmu, don ba wasu ne za su taimake mu ba. Mu ne ya kamata mu haɗa kanmu gaba ɗaya, wajibinmu. Wasu guraren ku yi haƙuri, wasu guraren gwamnati ta motsa, wasu guraren su ma mutane su motsa. Sai mun haɗu ne gaba ɗaya. Ɗaya daga cikinmu baya iya ɗauke mana rayuwa gaba ɗaya ta daɗi, sai dukkanmu mun haɗu. Wani mai magana yana cewa wannan su min badiyatin wa hadiratin wa illam yash'uru khadamu. Mutane na birni da na ƙauye, da masu ilimi da marasa ilimi, da jahilansu da waɗanda ma ba jahilansu ba, da masu kuɗinsu da marasa kuɗinsu, ya ce ko sun sani ko ba su ba sani ba, suna yi ma junansu hidima ne. Kowa yana kawa gudumawarsa ne, sannan rayuwa take tafiya. Don haka huɗubar za ta ambaci wasu ladubba wanda ya kamata likita ya yi, kuma za ta ambaci wasu abubuwa wanda likita kada ya damar da damuwarsa sai akan kuɗi kaɗai. Ya kamata ya kalli sigar da farin ciki a cikin maras lafiya daraja ce. Dan Abbas ya bar itikafi a masallacin manzon Allah, ya tashi ya fita saboda ya ga wani mutum ya zauna ya yi tagumi a masallacin. Ya ce, kai me yake damun ka? Ya ce yana da wata buƙata amma ya rasa yadda za a iya isa. Ya ce ni zan isan maka ita tunda ina da hanyar da zan isan maka da ita. Sai ya ga ya ɗebi takalmansa zai fita, sai yake ce masa, ina za ka je kana itikafi a masallaci? Ai mai itikafi baya fita daga masallaci ya tafi wani abu daban. Ya ce na ji mai wannan kabarin, Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, ya ce in je na yi hidima don in sa maka farin ciki ko in sa wa mai baƙin ciki farin ciki a gurbin baƙin cikinsa, ya fi na zauna na yi itikafi na wata guda a masallacin, balle na wasu 'yan kwanaki zan yi. Saboda haka ɗan Abbas ya fita. Wannan yana nuna saka farin ciki a cikin wanda yake baƙin ciki ba ƙaramin alheri ba ne. So ballantana marar lafiya. Wani lokaci gaskiya abin da kuke yi, za ga marar lafiya an sa masa oxygen, a ce likita zai iya cire wannan, ya ce zai tafi yajin aiki ya bar wannan marar lafiyan ya cire. To dama oxygen din akai aka rataye rayuwar, duk da dai tana hannun Allah, amma dai waɗannan abubuwan su ne. Amma akan wani abu ka cire wannan, ina jin inda za ka yi asarar albashinka na wata 2 ko wata 3 akan rayuwar wannan mutumin ta tsira, ladan da za ka samu a gurin Allah ya fi abin da za ka yi wannan. Amma abin takaici sai ga kamar ba a muku training ɗin tausayi ba. Amma dai ni ba likita ba ne, amma dai ni zan faɗi iya tausayin da musulunci ya ce ka yi ma marar lafiya idan ya zo gurinka. Shi kuma marar lafiya shi ma zan ambaci ladubbansa wanda aka ce ya maka idan ya zo gurinka. Sannan kuma musulunci ya ja hankalinka, ba kuɗi ne kaɗai zai saka kai aiki ba, yau akwai abubuwa da yawa da za ka yi. So godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman kuma wato abin nan tsaronsa, muna neman gafara a wajensa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu da kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma ya batar da shi babu wanda zai shiryar da shi.
Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya wato sai shi Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, yana daga abu ne sananne a wajen masu hankali cewa ilmi na likitanci da falalarsa yana da matsayi ƙwarai da gaske a cikin shari'ar addinin Musulunci, kuma wannan ilimin yana da matsayi ƙwarai da gaske a tsakanin waɗanda suke sauran ilmummuka duka. Sannan ma'abocinsa yana da wata girman daraja maɗaukakiya, saboda yana ɗauke da wani abu da yake tallafi ga rayuwar ɗan adam. Sannan kuma yana da wata kama da daraja wadda ta dace da shi, gwargwadon yadda yake aikinsa, kuma gwargwadon basirarsa, kuma gwargwadon iliminsa. Wani abu da yake ƙara wannan ƙarfi shine babu wani abin da, wato babu wani mutumin da bai da alaƙa da abin da ya shafi likita da rayuwar shi ɗan adam ɗin. Domin cikin mutane babu wani wanda baya rashin lafiya, kuma babu wani wanda wani abu ba zai same shi ba na yake da buƙata a wajen likita. Babu wani mutum face in yana da lafiya, wata rana sai ka same shi ba shi da lafiya. Wata rana in yana da lafiya, wata rana ka same shi ba lafiya. Wata rana kuma in yana ba shi da lafiya, za ka same shi yana da lafiya. Babu wani mutumin da baya iya samun gajiyawa ko wata matsala wadda yake da buƙatar likita. Dukkan mutane suna da buƙata a wajen wannan al'amari, sai waɗanda Allah kaɗai ya ba su tsaro ya kiyaye su. Don haka za ka ga cewa mafi yawa daga cikin mutane suna gaggawa daga wani abu ya faru zuwa ga likita, domin kwaɗayin samun waraka, domin kuma kwaɗayin a ɗauke musu da raɗaɗi da zogi da suke ciki. Da yawa daga cikin mutane suna sadaukar da wani ɓangaren dukiyarsu mai yawan gaske domin samun wato sha'anin lafiya. Duk waɗannan duka suna faruwa ne saboda sa a gaban wato ƙoƙarin samun ita wannan lafiya. Don haka ya zamanto ilmin likita yana da matsayi ƙwarai da gaske, yana da kuma ɗaukaka a cikin addini, kamar yadda Imamu Shafi'i wato ya bayyana da wata 'yar jumla wadda take ƙarama, yana cewa ai shi ilmi ma ilmi iri biyu ne, daga ilimi na addini sai kuma ilimin duniya. Sannan sai ba da misali yake cewa ilimi na addini shine ka fahimci wato addinin ta hanyar karantar da, ta hanyar karanto shi da fahimtarsa. Ilimi na duniya kuma ya ce shine ilimin likita da sauran ilmummuka da suke gyara ma ɗan adam wannan rayuwa a cikin wannan wato wannan duniya ɗin. A wata ruwayar yana cewa Imamu Shafi'i yana cewa bai ga wani abu maɗaukaki ba bayan sanin ilimin Alƙur'ani da halal da haram, mafi girman abin da ya dace mutane su fantsama cikinsa kuma su koye shi kamar ilimin likita. Amma sai ya ci gaba da cewa kaito a irin wannan zamani, wannan fa zamaninsa kenan da yake magana, yana cewa mutane sun tozartar da wannan ɓangaren ilimi, sai suka jingina shi ma izuwa ga Yahudu da Nasara ko kuma izuwa ga wasu mutane. Wato musulmai suka yi watsi da wannan ɓangare, suka zubar da shi kuma suka bar ma wasu mutane. Idan ka duba littafinsa da yake magana Adabu Shafi'i wa Munaqibuhu Lirrazi, ya kawo irin waɗannan maganganu. Mala yake cewa Allah ya ma Imamu Shafi'i rahama da irin wannan lafuza da ya tunani da kuma abin da ya hango a wannan irin lokaci. Ya ce ka yi lura ya kai mai saurare ko kuma ya kai mai kiyayewa zuwa ga yadda muke a yanzu a irin wannan zamani. Musulmai da yawa sun yi jinkiri, hatta ilmummuka ma wanda ba na likitanci din ba, musulmai sun yi abin nan, sun wato sun yi jinkiri, ma'ana sun yi kasala. Da yawa daga cikinmu suna nan ba su abin, ba abin da ya dame su da wannan ɓangare din, kuma babu abin da ya dame su da sauran wasu ɓangarorin ilmi. Idan ba su himmantu da wannan ɓangare din ba, to babu shakka rayuwar musulmai da rayuwar al'umma tana cikin hatsari. Musulmai a yau mafiya yawansu za ka samu kasalallu ne, sun cika kasala da lalaci, ba su buƙatar shan wahala akan neman wani abu da zai amfane su da rayuwarsu da kuma addini. Musamman ma mafi yawansu cikin matasa sun kasance a ruɗe, ba sa iya fuskantar abin da zai iya musu amfani cikin duniyarsu da kuma lafiyarsu. Abin da suka fi damuwa da shi shine zaman banza da tumasanci da kuma zage-zagen mutane a cikin kafofin yatsa labarai da sauran wasu abubuwa da ba su dace ba. Hasali ma sun fi kaiwa kansu inda za su cutu, inda abin da ba zai amfane su ba sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Ku faɗaka ya ku matasa, babu shakka a gabanku akwai yaƙi iri daban-daban, yaƙi na zaman wannan ƙasa ko na zaman wannan duniya.
Ba wani abin da yake samar da tsira sai ilimi da kuma yin aiki tuƙuru. Idan noma kake, ka riƙe noman ka tuƙuru. Idan sana'a kake, ka tsaya ka kyautata ta. Idan ilimi kake yi, ka tsaya ka kyautata. Ba ka da mafita, ba ka da matsera, dole sai ka kula da wasu abubuwa guda uku, ya kai matashi. Abu na farko da zaka kula da shi shine addini, na biyu ilimi, na uku kuma sana'arka. Idan al'umma ta yi watsi ko matasa suka yi watsi da wannan, babu shakka a cikin rayuwarsu akwai hatsari. Ya ku bayin Allah, likita mutum musulmi yana da kamanni iri daban-daban kafin ya yi cuɗanya da irin aikinsa na yau da gobe. Babu shakka musulunci ya ba da kyakkyawar gudumawa da tarbiyyar kowane irin musulmi a ɓangarorin rayuwa iri daban-daban. Ya zamanto cewa mutum ne mai kirki, mutum ne mai amana, mutum ne mai cika alkawari, mutum ne mai al'amura iri daban-daban. Musamman kuma likita ya fi kowa da cancantar wannan, domin yana mu'amala ne da wani mutum mai rauni wanda ya kawo kansa a lokacin da yake cikin rashin lafiya. Babu shakka sifofin likita maɗaukaka ne, kuma abin da yake aiki da shi maɗaukaki ne, sannan iliminsa maɗaukaki ne, yana da girman daraja a tsakanin sauran dukkan ilmummuka. Don haka yana da wata kama ko yana da wata daraja ko yana da wani matsayi na musamman a tsakanin ma'aikatan gwamnati, kuma yana da wani matsayi maɗaukaki a tsakanin 'yan ƙasa da kuma sauran dukkan mutane da suke rayuwa, saboda yana ɗauke da amana. Amana ita ce ta lafiya, kuma babu shakka lafiya ita ce dukkan wani matsayin da ya fi komai, domin da ita ne ɗan adam yake iya ba da farillan da Allah ya ɗora masa na salloli da sauran wajibabbun ayyuka da Allah ya ɗora masa. Da ita ne yake iya sanin ma ƙa'idojin da yadda zai biya rayu da zamantakewa da sauran komai. Sannan kuma da ita lafiyar ne ake iya kasuwanci, da ita ne ma ake dukkan wani motsi, dukkan ɓangarorin rayuwa ta yadda za a iya tafiyar da ita. Da haka ya zamanto babu makawa likita ya zamanto cewa mutum ne wanda ya siffantu da wasu abubuwa wanda sauran mutane ba su abin nan ba, ba su dace da irin, wato ba irin su ba ne, ba irin abin da ya kamata su zamanto suna da shi ba. Abu na farko da likita ya kamata ya zamanto da shi, ya zamanto yana da kyakkyawar niyya, wato a cikin aikinsa na samarwa da mutane lafiya, sannan kuma ya yi burin samun lada daga wajen Allah. Ba wai kullun damuwarsa shine ladansa ya fito daga hukuma kaɗai ba. Abin da ya kamata ya zamanto shine ya sama zuciyarsa kyakkyawar niyya, zai taimaka, zai tsamar, zai kuma fitar da wasu mutane daga cikin rashin lafiyar da suke ciki, kuma don neman lada a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, ya zamanto cewa fa ya sani rayukan mutane dukkan su amana ne a kansa, kuma sa'an nan wajibinsa ne ya kyautata aiki ta hanyar yadda zai samar da lafiya ga wannan mutumi ɗin. Abu na uku shine ya zamanto kyautatawarsa ga maras lafiya tare da sauraron marar lafiya da bibiyarsa akan dukkan halin da yake ciki. Abu na huɗu shine ya ƙoƙari ya tsarkake wato ran wannan maras lafiya ɗin ta hanyar ɗora ta akan cewa wata ƙaddara ce daga wajen Ubangiji ta same shi. Abu na biyar, malamai suka ce yana daga cikin wato abin da ya shafi abin nan, wato abin nan aikin likita, ya zamanto cewa ya san wani abu daga cikin ilimi na ibada, kuma ya san yadda za a yi magance dukkan wata matsalarsa. Ya ku bayin Allah, mutuntakar mutum musulmi da mutuntakar mutum wanda yake likita kuma musulmi ya haɗa abu guda biyu. Dole ya zamanto cewa yana da kyakkyawan ɗabi'a. Daga ciki shine ana buƙatar sai zamanto mai tawadu'i a lokacin da yake ba da magani ko kuma a lokacin da yake tuhuma ko bincike akan wannan cuta ɗin. Sannan abu na abin nan, ya zamanto mai gaskiya a cikin mu'amalarsa da maras lafiya. Sannan ya zamanto mai tausayi, mai rangwame ga maras lafiyansa, domin shi maras lafiya yana da haƙƙi akan likita. Wajibin likita ne ya masa adalci, wajibin likita ne ya masa magana cikin wato sauƙi, wajibin likita ne ya taimaka masa, wajibin likita ne ya nema wato ya sama masa da alheri, ya ji tausayi, ya kuma sanya shi cikin alheri. Wajibin likita ne ya zamanto mai kunya a cikin harkar maras lafiya, ko kuma khususan ma ita mace maras lafiya. Wajibin likita ne ya zamanto mai jinkiri, ba mai fushi da wuri ba. Wajibin likita ne ya zamanto mai bin abubuwa a hankali da nutsuwa har sai ya kai ga abin da yake da buƙata. Wajibin likita ne ya zamanto cewa yana tsare ko yana girmama haƙƙin maras lafiya da kuma sha'aninsa. Wajibin likita ne ya samu addini, musamman da kuma matsaloli na likitanci. Wajibinsa ne kuma ya zamanto ɓangaren da yake wato ya zamanto ya yi takassusi a kansa, dole ya zamanto cewa yana bincike Yana kuma ba ma dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa wajen ba shi magani tare da yi masa mu'amalar da ya kamata. Wajibi ne ya kyautata aikinsa, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wanda duk ya aikata aiki nagari, namiji ne ko mace, sannan ya kyautata wannan aiki din, Allah ya ce wallahi zan rayar da shi rayuwa wacce take kyakkyawa, kuma zan sakanka masa da abin da yake mafi kyawu da abin da ya zamanto ya aikata. Wajibin likita ne ya zamanto yana gina, wato yana girmama marasa lafiya, kuma yana kiyayewa akan haƙoƙinsa. Daga cikin waɗannan abubuwa, ya zamanto ya himmantu da fahimtar maras lafiya. Ba wai marar lafiya daga ya zo ka rinka masa maganganun da ba su kenan ba. Sa'an nan ya ɗauki matakai, matakai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, bisa ka'idar da aikinsa ya shimfiɗa masa. Sa'an nan ya ji kuma zai iya cewa zai cika ma wannan marar lafiya ɗin burinsa ta hanyoyin dabarbarun da yake da shi da kuma irin experience da ya samu a wajen ayyukansa da sauran wasu al'amura da suka zamanto wato sun zama wajibi sai an kula da su. Wajibi ne wato likita ya kallo a cikin nau'in rashin lafiya, kuma ya yi kallo, ya yi nazari cikin sababin abin da ya jawo rashin lafiya, kuma sa'an nan ya yi nazari cikin ƙarfin yadda ciwon yake wahalar da maras lafiya. Kuma wajibi ne ya kalli lokacin, wato lokacin da ciwon ya faru. Wani lokaci za ka ga, wani lokaci idan ya zo za ka ga cututtuka iri daban-daban suna faruwa. Saboda haka cututtukan ma suna da zamani irin nasu, suna da yanayin iska, suna da yanayin gari, suna da yanayin yadda kuma tarbiyyar ma mutane suke. Wasu mutane ba su cika tsafta ba, wasu mutane suna barin gidajensu da ƙazanta da kwararensu da gidajensu da sauran wuraren zamansu duka suna bari. Wannan duka ya zamanto wajibi likita ya kalli waɗannan, sannan ya yi nazari akan wani irin magani ya kamata ya bayar domin magance wannan illar da ta kawo masa marar lafiya gabansa. Sannan ya yi nazari cikin ƙarfin maganin da zai bayar, domin a ka'idar musulunci kana magani ne, kana magance cuta ne da abin da yake mafi sauƙi, sannan kake shunkurawa idan sauƙin farko bai samu ba sai ka yi gaba. Sannan da nuna tausayi da rangwame da rangwantawa da jin tausayi wato a ga maras lafiya din. Ya ku bayan Allah, banda wannan lalle likita ya sani akwai ladubba da ya kamata ya kiyaye. Daga cikin ladubban da musulunci yake son likita ya kiyaye shine idan ya zo duba marar lafiya ya yi bismillah, domin da albarkar basmala Allah yakan ba shi cin nasara daga cikin aikin da zai aikata. Wajibi ne ya kasance daga ladabinsa ya kasance amintacce, wato mutum ne mai gaskiya, abin da ya rubuta ba ƙarya ba ne, abin da ya bayar na mu'amala da abin da ya bayar na magani da yadda za a sashi duka ya zamanto cewa ya yi shi ne bisa amana, a bisa cewa shi amintaccen mutum ne. Yana daga cikin ladubban likita cewa ya ƙudurce a ransa cewa fa shi sababi ne kawai na waraka, domin mai warkarwan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba shine mai warkaswa ba. Wajibi ne ya sani cewa babu mai warkarwa sai shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Daga cikin ladubban likita dole ya sani cewa rayuwa kuma ta Allah ce, ba shi ke da ita ba. Baya iya cewa za a mutu, kuma za a iya baya iya cewa ba za a mutu ba. Wannan duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya sani ba mai ba da rayuwa sai Allah, babu mai ƙwace ta kuma sai Allah. Daga cikin wato ladubbansa dole ne ya zamanto mai rangwame, mai afuwa, mai tausayi. Da yawa daga cikin marasa lafiya suna kuka da likitoci, suna kuka da wasu ma'aikata a asibiti. Wani ana masu tsawa, wani musamman ma mata waɗanda idan sun zo haifuwa ana samun irin waɗannan matsaloli. Ka zamanto mai sauƙi, domin manzon Allah ya ce duk wanda ya zama mai sauƙi, mai rangwame, mai rahama, sauƙi wato ba zai shigo cikin al'amari ba face sai Allah ya yi ma wannan abun ado. Sa'an nan kuma ba za a cire sauƙi daga cikin al'amari ba, wato sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙi wannan abin ɗin. Yana daga cikin laduban likita ya zamanto yana da ya murmushi a fiskar marar lafiya. Wannan yana ba wa marar lafiya dama da kuma samun jin daɗi. Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wato abin nan wato murmushinka a fiskar ɗan uwanka ana baka ladan sadaka. Yana daga cikin wato ladabi na likita kada ya shiga ofis ɗinsa da wata mata ba tare da muharraminta ba. Saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka ɓuya, kada ka ɓoyu ko ka wofantu da mata sai tare da muharraminta. Ya kamata ma'abocin wato muharraminta yana nan a gaba. Yana daga cikin ladubban likita cewa ya rufe idanunsa, inda bai kamata ya buɗe ba kada ya buɗe, inda ya kamata ya kalla saboda jinya to ya kalla, amma idan ba wannan ba baya halatta ya kalli tsiraicin mace ko tsiraicin wani namiji, Ba tare da cewa a wannan gurin ciwon yake ba, saboda Alkur'ani ya ce a gaya wa muminai maza su rufe idanuwansu, wato daga barin kallon farjojin mutane. Yana daga cikin ladubba, dole ne ya zamanto cewa likita ya zamanto cewa mai sauƙi, mai jinkiri, mai bin abubuwa da lalama, kada ya gaggawa cikin al'amari. Yana daga cikin ladabinsa ya zamanto cewa ba ya tilastawa marar lafiya ko yawaita masa magungunan da ba su da amfani. Baya daga cikin ladabin likita ya dinkarawa mutum magungunan da ba tilas ne a sha su ba. Yana daga cikin ladabin likita wato ya yi maganin wannan cutar, ya magance cutar da abin da ya zama halal, amma kada ya magani da abin da yake haram, domin manzo Allah ya hana a sha magani wanda yake na haram, wanda Allah ya haramta. Yana daga cikin ladabin likita ya zamanto mai kunya, ya zamanto mutum ne mai gaskiya, ya zamanto mutum ne mai nesantar shubha. Idan bai san al'amari ba, to ya mayar da shi zuwa ga waɗanda suke gaba da shi a cikin wannan harka ɗin, kamar yadda wato Ibnul Qayyim ya ambata. Yana daga cikin abin da wato likita ladabinsa ya kasance mai gaskiya a cikin report da zai bayar. A wani lokaci akan samu wani abu, hukuma ta buƙaci sai an ba da report na likita. Ka zamanto mai gaskiya, ka zamanto mai amana. Kada a turo ka za a gwada wani mutum ka rubuta masa abin da ka ga dama ko abin da shi yake so. Ba daidai bane wannan, cin amana ce, kuma cin amanar ƙasa ce, kuma cin amanar aikinka ne. Wajibin likita ne ya zamanto mai gaskiya cikin abin da ya faɗa. Wajibi ne likita ya kasance mai gaskiya cikin abin da ya rubuta. Wajibi ne likita ya zamanto mai gaskiya cikin abin da ya zamanto wato ya ba da shaida a kansa, domin dole ne za a yi amfani da report ɗinsa da ya rubuta, sawa'un wannan report ɗin ya shafi wata musifa ce ko gyara a cikin al'umma, za a yi amfani da shi. Don haka ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, ya faɗi abin da yake wato na gaskiya. Wani babban abin takaici kuma a wannan zamani, likitoci da dama sun mayar da aikinsu kan neman kuɗi. Za ka ga wani abin da aka ɗauke shi aiki a kansa ba shi yake yi ba, ya je ya buɗe wani guri can yake wuni, nan kuma inda ake biyansa albashi bai zuwa ya yi aikin yadda ya kamata. Wannan yana daga cikin ha'inci, kuma yana daga cikin cin amanar ƙasa, kuma yana da wahala Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka albarka akan abin da kake yi idan ka zamanto haka kake irin waɗannan al'amura ɗin. Don haka ma yau ya zamanto cewa wasu da shaidar ƙarya, wasu da abubuwan da ba su dace ba, sun bubbuɗe wurare, sun bar wurin da aka ɗauke su aiki, ba sa iya cika amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu, ko amanar da suka yi alkawari suka yi sanin a kanta za su yi aikin, ba sa cika. Wannan abun bakin ciki ne ba na wasa ba. Da yawa daga ciki za ka ga saboda wasu suna samun kula a inda ba na gwamnatin da aka ɗauke su ba, a clinic ɗinsu da suka bubbuɗe ko a wurarensu da suka bubbuɗe, za ga mutane suna tafiya domin sun fi samun lura a irin waɗannan gurare ɗin. Saboda haka sun bar guraren da aka ɗauke su. Wannan yana daga cikin cin amana. Wajibin gwamnati ce ita kuma ta cika dukkan waɗannan gurare da dukkan abin da ya sauwaƙa na abubuwan gwaje-gwaje, na abubuwan da duk zai zamanto cewa ya taimaki wannan. Ma'aikatan lafiya wajibi ne ta kalli waɗannan abubuwa, ta yi nazari akan irin waɗannan abubuwa, ta kalli abubuwan da al'umma suke da buƙata na wanda ya zamanto wajibi domin a cike wannan abubuwa ɗin. Wajibi ne ya zamanto haka. Sannan wajibi ne akan shi maras lafiya, idan likita ya rubuta masa magani, ya sani ciwonsa jarabta ce daga Allah, ya sani Allah ne ya jarabce shi. Wajibi ne ya yi haƙuri, wajibi ne kuma ya bi al'amarin likita, saboda manzo Allah ya ce masa, ya gaya wa maras lafiya, ya ce idan Allah yana son mutum sai ya jarabce shi da rashin lafiya. Wanda ya yarda sai ya samu yardar Allah, wanda ya yi fushi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ɗora masa, to zai samu fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan wajibi ne ya zamanto mai addu'a akan samun waraka, ya yi haƙuri, ya kuma ɗauki dukkan raɗaɗin da Ubangiji ya ɗora masa, ya yi haƙuri da wannan, ya nemi magani a wajen likita, kuma abin da likita ya bashi na magani ya zamanto cewa zai bi wannan tsarin, saboda ya kawo kansa ne gurin masani wanda ya san wannan abin ɗin. Kuma kada ya burin mutuwa saboda rashin lafiya ya yi masa tsanani, don manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya yi burin mutuwa don wani rashin lafiya da ya same shi. Amma ya halatta kai kuka, ka faɗi abin da yake damunka na ciwo domin likita ya magance maka waɗannan al'amura. Sannan likita ya sani musulunci bai yadda da ai magani da abin da ya shafi kiɗe-kiɗe da waƙoƙi kamar yadda wasu suke yi, ko kuma marar lafiya ya tafi wajen wani mai sihiri ko wajen wani boka ko wajen wani abu wanda ya kama da wannan. Duka waɗannan kuma ba a magani da waƙa, kuma ba a magani da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya haramta.
Don haka dole ya zamanto cewa dukkan al'amura, dukkan al'umma sai sun haɗa gwiwa kuma sun haɗa hannu, sa'an nan suke iya samun cin nasara, kowane ɓangare da nasa abin. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya sanya waraka ga marasa lafiyarmu, ya ji tausayin kuma mamatanmu, wato ya musu rahama. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya, ya warkar da marasa lafiyarmu, ya ba mu lafiya, wato ya rahamtar da mamatanmu, domin Allah kai ne mabijin roƙo kuma kai ne ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka da ka girma, wato ka buwayar da musulunci, ka buwayar da waɗanda suke musulmai. Allah, muna roƙonka kai mana mawafaka da abin da kai kake so ka yarda da shi. Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyarmu. Muna roƙonka ya Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa Ta'ala ka tsare farjojinmu daga yin zina. Ya Allah, muna roƙo ka cusa mana shiriyarka cikin zukatanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin rayukanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda suke masu gamsuwa da hukuncinka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka aljannarka. Ya Allah, muna neman tsari daga wutarka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da wannan jiha ta Gombe lafiya. A keɓance ya Allah, muna roƙonka zaunar da wannan jiha lafiya. Muna roƙonka kuma a gamance ya Allah ka zaunar da Najeriya lafiya gaba ɗaya. Ubangiji ya Allah, dukkan fitintunu da suke damun mu, Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka yaye mana su. Ya Allah, waɗanda suke harkokin wannan wato sace-sacen mutane da kashe-kashe, Ubangiji idan za su shirya ka shirya su. Ya Allah, idan ba za su shirya ba, Ubangiji ka ba da iko a kansu ya Allah. Ubangiji ka yi jagoranci, ka yi riko da hannayen waɗanda suke jagoranci, ka nuna musu dukkan wata matsala kuma ka warware musu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka yi mana albarka. Ya Allah, muna roƙonka abu mai kyau a wannan duniya, muna roƙonka kuma abu mai kyau a lahira. Ya Allah, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, aqimus sala wa sawwu suhufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.